Wato mu yi ta maimaita wannan a cikin zuciyarmu, ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da muke tuntuntuni. Duk wadda mutuwa ta cin mishi, to fa duk wata dama da yake da ita kuma ta ƙare. Sai dai kawai ya saurari me zai biyo baya. Nan gidan duniya, nan ne gidan aiki, nan ne gidan gyarawa. Can lahira wajen sakayya ne. Nan duniya nan ne wajen aiki, nan ne wajen gyara duk abin da za ka gyara. Lahira wajen karɓan sakamakon ayyuka ne da mutum ya aiwatar a nan rayuwar duniya, mai kyau ko maras kyau. Idan bawa ya tsaya ya yi nazari game da rayuwa, wallahi cikin yardan Allah zai samu mafita. Shi yasa ɗaya daga cikin tarko da Iblis yake jefa wa ɗan adam shine rafkanar da shi, ya gafalar da shi. Sai kaga ya dukufa yana tinkaran wani abun da shi wannan abun baya kullewa, ya bar kuma hanyar da ake kullewa. Ya ɗauki hanyar da ba za ta kulle mishi ba. A kanta yake dare, a kanta yake rana, a kanta yake ana sanyi, a kanta yake ana zafi, kuma ba ta bullewa. Hanyar da take bullewan kuma ya rafkana ga barinta, ba ta ita yake yi ba. To sai lokacin da aka cimma bawa, aka ɗauki ransa, tukunna kuma ya yi ta waɗannan nadama na nuna cewa da ya sani ai da can ya bi, da ya sani ai da can ya bi. To lokacin da suka nemi wannan alfarma, iya abin da Allah ya mayar musu martani da shi shine: awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkar. Allah zai ce ba na ba ku rayuwa ba, na ja kwananku, na ba ku shekarun da mai tunani zai yi tunani a cikinsu. Waja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo ya gargaɗe ku, ya nuna muku. Allah zai ce dama ai an baku, an baka shekarun da zaka iya hankalta. An turo mai gargaɗi ya zo ya gargaɗe ka, shine manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka dukkan al'ummomin da suka shuɗe. Wa in min ummatin illa kala fiha nadhir, ba wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta.